أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kamo wannan lokaci mai tarin albarka, shi wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan GRA a cikin garin Katsina, wanda ke bisa kan hanyar WTC Road mai makwabtaka da gidan dawa a nan cikin garin Katsina, inda kowace rana shi wannan wata mai albarka a cikin kuma wannan yammaci da kowane yammaci irin wannan, da izinin Allah muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Fatanmu Allah ya amfanar da mu, kuma Allah ya sa wannan karatu ya yi mana jagora tun daga nan duniya har lahira. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amintar da mu, ya amintar da dukkan al'ummar mu gaba ɗaya da arewacin ƙasar mu, ya sanya mana aminci da zaman lafiya, ya yi mana kowace irin matsala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga dukkan sharri, da dukkan bala'i, da dukkan masifa, da dukkan tashin hankali. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ruwa, ya ba mu damana mai albarka, ya yi mana matsaloli da muke fama da su daban-daban na rashin sanin ina ƙasarmu ta sa gaba. Allah ya kawo mana mafita, Allah kuma ya daidaita mana ƙasarmu, sannan da ita lafiya. Kashe-kashe, tashi-tashi hankula wurare daban-daban da ake fama da su, muna roƙonka Allah da ƙarfin ikonka. Allah kai ke daidaita duk abin da ka so ka daidaita shi. Allah kai kaɗai za ka iya daidaita mana ƙasanmu, ka mana zaman lafiya. Allah ka daidaita mana ita. Ya Allah, duk masu ƙoƙarin su tarwatsa ƙasai, su jewa mu cikin hayaniya da tashin hankali, Allah kar ka ba su nasara. Allah ka zannar da jihar mu lafiya, ka sanya albarkarka da alkhairinka a cikin jihar mu, ka sanya ma jihar mu ɗimbin arziki da mu kuma da ke cikinta. Allah muna roƙonka ka kare mu daga faɗawa cikin matsaloli na yau da kullun, ka kare mu daga faɗawa cikin tashin hankali da damuwa da kunci da dukkan abin da za a shiga cikin kakanikayi. Muna roƙonka ya Allah, kai ke sanya mu bayinka zaman lafiya da aminci. Allah, zaman lafiyar da da muke da shi yanzu ya zo ya gagara a arewacin ƙasarmu. Allah baya gagara ka kai. Muna roƙonka ya Allah da sunanka mai girma wanda in an roƙe ka da shi kake karbawa. Allah ka dawo mana zaman lafiyar da ke cikin ƙasarmu ya Allah, jihar mu da wanda ke cikin arewacin ƙasarmu duka ya Allah. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya kuwar bawan Allah nan bayan mun gama sallar asar da ya miƙe ya ce a sa ɗan uwan shi addu'a, an kama shi tun farkon azumi ne kace ko? Tun farkon azumi har yanzu ba a sako shi ba. Muna yi masa addu'a Allah ya kubuto da shi, kuma Allah ya sa ya dawo gida lafiya. Su kuma waɗanda suka zo hannan cikin gari, ya ce bayan gwamnan da yake, wanda suka zo nan suka tafi da shi, muna roƙon Allah ya tona masa asiri. Duk waɗanda da hannunsu ake wannan ta'addanci, ya Allah muna roƙonka Allah kai maganinsu, ko ina suke Allah kai maganinsu. Don mai hannu ta wannan ta'addanci, kakkashe mutane da kakkama mutane da garkuwa da mutane da an san kuɗin bayan Allah ba gaira ba dalili, ko shi ya ce kuɗi suke nema wurinsu masu ɗan dama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya hana su amsa kuma ya maido shi lafiya. Don mai hannu ciki Allah kai maganinsa. Don mai hannu ciki wannan ta'addanci Allah kai maganinsa.
Allah kai maganinsa. Da wanda ake yi yana jin daɗi, da wanda ke turawa a yi, da wanda in an yi shi ke biya, da wanda in an yake ƙaruwa, ya Allah, dukkan su ba wanda zai kuce ma. Mun yi imani za ka iya kamo su inda duk suke. Allah ka yi maganin su baki ɗaya, Allah ka yi mana maganin su. Idan ba a manta ba dai, akwai bayan Allah da dama da suka ce a taya su addu'a, muna yi masu addu'a ko muna roƙon Allah ya biya mu kowa bukatarsa, da maza da mata duka, wanda yake cikin wani buƙata Allah ka biya masa. Ko ta baiwa Allah ita ma take da ciki a shirin haihuwa, tana samun ɗan tsawon naƙuda, na neman addu'a dai Allah madaukakin sarki ya sa ta haihu lafiya. Muna yi mata addu'a Allah ya sa ta haihu lafiya, Allah ya kawo mata sauƙi, Allah ya sauƙe mata haihuwa kuma ya sa albarka ga abin da za ta haifa. In ba manta ba dai, muna nan cikin Suratul Baqara, kuma jiya mun tsaya kan aya ta 93. Insha Allah yau za mu tashi kan ta 94 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am. To Allah madaukakin sarki ya juyo ga Yahudawa yayin da suke cewa su ai ba su shiga wuta illa ayyaman ma'adudat ko ma'aduda, duk dai, duk kowace ayoyin ta zo da shi, illa ayyaman ma'adudat ko kuma ayyaman ma'aduda. An gane, duk ayoyin sun zo haka kuma da cikin sura guda, wannan sura ɗaya da muke ci. Wannan da suke cewa ai su ba za shiga cikin wuta ba sai ƴan kwanuka kaɗan, shine Allah madaukakin sarki ya ce to tunda sun ce ita lahira ta su ce, aljanna ta su ce, to su shirya mata. An gane, ta yake shirya mutuwa shine wato shirya ma zuwa aljanna mutuwa. Ai ba mai zuwa aljanna bai mutu ba ko? Au. Da wannan shine ka'ida. Sai an mace ake tafiya aljanna. Idan mutum har yana son aljanna, to sai ya shirin mutuwa. Wata rana wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Annabi ya tsaya da amince Allah ya ce, ya Rasulallah, ya zaka ce idan na ne yaƙi cikin kahiran nan, lokacin an je da sahu za a ta yaƙi, ga kahiran can sun ware, in na ne yaƙi har na mutu, ina za ni? Ya ce aljanna. Ka tabbatar ce aljanna na? Ce to alhamdulillah. Yana cin dabino ga hannu ne sai ya wazar da shi, yana ganin ma abin ya nisa, har ya tsaya cinye dabinon nan ga aljanna, sai ya ce aljannatu rabbul ka'aba, ina jin kanshin aljanna da wanda ya halicci ka'aba shine Allah. Fa alqat tamarat, ya je wanda dabinan da ke ga hannunsa, wa dakala bi fil adu, ya shiga cikin makiya, wa qatala wa qatala wa qatala hatta qutil, yayyaki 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 ta aka kashi. Shine da aka tsakanin da aka ana dibawa bayan gama yaki ana tattara gawawaki na mummunai, su kuma can kafiran su ji da nasu. Kusan dama yawanci ko yanzu yaki aka haka ake ko wannan su kwashe nasu, wannan su kwashe nasu. To ana cikin tattarawa sai ba a gane shi ya yake ba, ba gane kowa ne ne wannan ba, amma an san dai musulmi ne. Ba saboda sara da aka kilga Da suka da mashi, tsakanin sara da suka da mashi ya fi 70 a jikin shi. Don haka ba iya ma gane jikin shi ba saboda tsabar dace-dace da aka ta yi mai. Sai ya ƙosa ta zo ta ɗaga hannun shi ta diba, sai ta ga tun suna yara ko wani dabo tabo da ke ga yatsan shi. Tana diba sai ta cewa ne sai annabi ya tuna tambayar da ya mai. Shi ne na farko da ya fara shiga ya fara sarar kafirai, ya kutsa aka yi ta yi har Allah ya kashe su. An gane ga wannan na aljanna, na aljanna. Akwai gasilul mala'ika wanda ya yi amarya, an gane, da ya amarya ta tare, ya je daren da ya fara shiga wurin amarya, sai ya ji ana hayya alal jihad, gaggawa zuwa jihadi. Sai ya ga ya tsaya sai wankan janaba ya hito za a yi tafiya bashi. Sai ce ma amarya, to ga annabi can yayi kira sai jihadi, zan je sai in Allah ya mana dawowa, kuma na tsaye shikenan. Amarya sabuwa fil bai taba aure ba, amma Allah ya yi kira ya ce. Da aka yi tahi shi ma ƙatala hatta kutin, ya je ya ta balbalin takobi ga kafirai, yana saransu yana zubar da su, har wani ya samu dama ya kashe shi. Amma kam ya yi kisa ƙware, ya kashe kafirai sosai. Annabi sallallahu yake cewa ga mala'iku can sun sabko suna wanke shi, ga mala'iku nan suna mai wanka. Kaga har annabi sallallahu ya gane cewa ya hito gida bai wankan janaba ba. Sai da koma aka tambayi matai cewa annabi sallallahu ya ce mala'iku suke mai wanka, ya ce iyo, ai matar ta ce ai suna gama tarayya da ita ya kasa tsayawa yi wanka saboda ya kagara a wajen jihadi don ɗaukar kalmar Allah. An gane ba irin na yanzu wata yana mutuwa daɗi, mutuwa taho, mutuwa taho, mutuwa taho, da an je wata ya gas shi naɗa rawani shi jawon dole shi sheƙa da gudu. A'a, kai da ke kiranta ya kaka ruga, sai ka tsaya ga yadda za a yi, ko ba ka ba ka ruga kuma ka cire rawanin ma ka jefar da shi ka dankara da gudu. In da ya zuciyarka har zuciyarka Allah ne, ai an gama. Wa tamannawul maut. Shi yasa nan Allah ya yi ma Yahudawa abin da ake ce mashi tahaddat, ya masu keturmis, ya ce qul lahum, kai annabi tsaya da aminci Allah ka gaya masu, in kanat lakum darul akhirah, in dai kamar yadda kuke cewa gidan lahira naku ne, ita ce aljanna, inda Allah a wurin Allah khalisatan, ku kadai za ku shiga, inda kun ce ku ba ku shiga cikin wuta sai 'yan kwanaki. Domin annabi tsaya da aminci Allah ya tambaye su cewa ya za ku ce game da wuta da kuma aljanna, suka ce eh to mu dai wuta mun san Allah ya halicci wuta, amma mu Allah zai sa mu ta gwargwadon bautar dan maraki da iyayen mu suka ayyamin ma'dudat, wannan kwanaka 40 a cire, summa taqlifuna nafi, daga nan ku sai ku bi mu. Sai annabi tsaya da yawanci Allah ya ce ƙarya kuke, kazzabtu wallahi la nakhlifukum fiha abadan, ha abada ba mun ku ciki. Wato ku su Yahudawa su shiga azabtar da su, za a fara azabtar su sannan a hiddo su, sannan sai a zuba musulmi. Annabi za da yawanci Allah ya ce ƙarya kuke, ha abada mu ba mu shigar ta. Ya ce ku dai da ke ciki ku ta zama a shi kenan ba ta ku ce. Sai suka ce a'a, yo ai mu ke da aljanna, aljanna ma ta mu ce, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Nasara suka jiyo suka ce a'a, lan yadkhul aljannata illa man kana nasara. Sai Allah ya hade su gaba ɗaya, sai ya ce wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wasu na cewa ba mai shiga aljanna Ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasari. An gane? To ka ce wasu gurace-guracen su ne na ƙarya, ku zo da hujja in dai da gaske kuke yi. Bala man aslama wajahu lillahi muslimin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce bala bi ma'ana ya dakhulul jannata ghayruhu, ba su kadai ba, wasu ma sai sun shiga aljannan musulmi kenan. Su kuma duk wanda ya saba ma Allah wutar zaya. An gane? Sai aka ce duk wanda ya bauta ma Allah ya miƙa waya shiga Allah mu huwa muhsin, yana mai kadaita Allah shi kadai wurin bauta, wallahu ajruhu inda rabbih, yana da ladarsa ta aljanna wurin Allah ya tare da mashi. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro ga wanda duk ya bi Allah, babu bakin ciki ga wanda duk ya bi Allah. Allah kar ka sa mana tsoro da bakin ciki duniya da lahira. Wannan kenan. Shi yasa nan aye Allah yake ce musu wato in kana lakum darul akhirah, in dai aljanna ta ku ce gidan lahira kenan, khalisatan ku kadai, ko kuma inda Allah wajen Allah khalisatan ku kadai ke da ita, fa fatamannaw al-maut, ku gurin mutuwa mana mu gani, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke. Ta'allaka tamannau ash-shaytan, na wurin sharadi guda biyu ya rataye ga tamannau da aka ce tamannawul mauta, to akwai sharadi ala anna al-awwala aidun fisani, na ɗayan shine kaidin na biyu. An gane ma'anar shine in sadaqtum fi zalikum annakum la annaha lakum, in kun gasganta kanku ga yadda kuke riya cewa aljanna ta ku ce, wa man kana lahu yu'siruha, ya ai duk wanda ya san aljanna tashi ce zabanta yake. Wal musilu ilaiha al maut fatamannu, abin da ke sa mutum ya ce aljanna ko mutuwa ce sai ya gurinta. Kamar yadda muka ba da misali wancan bayan Allah, an gane, kun ga yadda suka tai suka yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah, suka kuma mutu bisa ga ɗaukar kalmar Allah, suka samu aljanna tun daga nan duniya. Har shi wannan nabiyin ma mala'iku suka suka wanke shi, mala'iku suka wanke shi. Kun ga magana aljanna shi tabbas ce wurin shi. An gane? So kun ga a nan sai mu fahimci abin da ke sa mutum ya samu aljanna matakin farko shine mutuwa. Shi yasa aka ce ala annal awwala qaidun bisani, na farkon qaidi ne ga nabi. Na biyu, sharadi na biyu din shine da suka ce ai aljanna su kadai ke da ita ko? To in dai su kadai ke da ita su gurin mutuwa. To bayan yiwa ka shiga aljanna ko baka mutu ba. An gane? To kuma nan akwai wasu waɗanda su kuma suka yi abu na fahimta saboda ƙarancin karatu da rashin sanin ina karatu ya sa gaba. Sai mutum ya ɗaura ban ya saba ma babai, sai ya je sai ya shiga cikin masallaci sai shi tashe shi, wai da niyyar yayi jihadi. Wannan kawai ya kashe mutane ne kuma ɗan wuta ne. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce wanda duk ya kashe kanshi da guba ko wani sammu ko ya kashe kanshi da wani makami, ranar tashi alƙiyama za a tada shi da wannan makamin yana ta kashe kanshi da shi, ana mai domin yanayi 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 har a zo lokacin hisabi a kora shi cikin wuta. Wanda ya sha fiya fiya ya mace saboda ya ka an ƙi bashi auren wata takarai, a kashe kanshi ga banza mana. Da wani shi ma na wajen wata jiha na makwabtanmu, shi ma kan suna soyayya da wata, kwatsam sai ji an sa mata biki, ya je ta ketowa, da ya tashi kawai sai yanke kai, ya rataye kai ne, rataye kan shi ya mace.
Wannan duk wanda ya haka ya kashe kanshi ga banza kuma wuta yanuwa bisa ga wancan hadisi. An gane, wanda ya sa bama bamai cikin mota ya je ta san wasu zai kashe, ko da kawo arna ne, ba shahada yi ba, ba haka ake shahada ba a ce ba. An gane, kamar can baya da wasu kasa bama bamai a kasuwa suka tada, ya kashe kowa da ya kashe musulmi ya kashe kahiri duka. To balle waɗanda ke sawa su shigo masallaci, to ai ka gama kai da ke jihadi wai dan musulunci ya ci gaba, sai ka zo waɗanda suka shiga musulunci su ka kashe. Ko kuma nan ina jihadi? To wai wa kake ja to ya shigo musulunci? Ƴan uwanka su ka tada wa bam da suka mace. Ga wannan ba ƙaramin wauta bace da rashin sanin inda addinin musulunci ya saka. Addinin musulunci ba haka yake da'awa, bai kira ga wannan. An gane, musulunci ba ruwan shi da irin wancan. A ce ka ɗaura bam ka tai ka shiga cikin ma musulmi yan uwanka ka tada su su mutu. Wannan wani irin jihadi ne? Ko ka tai gidan mutane ka tada, ko sai ko shiga mota haya sai ka tashe shi, ko ai tashi aiki. Wannan tsabar ta'addanci ne fakat. An gane, ta'addanci ba yaƙi ba ne irin na musulunci. Yaƙi na musulunci yana da ƙa'ida, yana da sharuɗa, yana da jagora, yana da cewa a yi da mai cewa a bari, kuma sannan yana da dokoki wurin yinsa. Ba haka kawai wasu ke shiga ba su kama su ta kashe mutane. Wannan ta'addanci. An gane, yanzu ko bandit ɗin da ko suna aka sanyo na gani wani lokaci suna halba bindiga, suna cewa in su sojojin Najeriya za su zo su zo, su sun shirya, kuma da ake ce musu jahilai, ai sun yi alamtar kaiwa, kai karanta musu alamtar kaiwa su ji. Sai wani yaro ya jawo karatun ga yanan dai, bayan ya ja ya ja ya ja, suka ce to ko wannan yaron muka bako da shi, sai ya masu kasha kasha. Eh, suka ce to mu ba jahilai ba ne ba, ko mu ma jihadi muke. So kaga jahilci yana jiwa mutane bala'i iri. Ka tai jihadi, ka sha ƙwaya, ka cakare, sannan ka ce jihadi zaka. Irin jihadi ne wannan. Kuma yadda wani daga cikin can mawakan farko na Larabawa da aka ce mashi kai da dai zuwa yawace yawacen nan da bin gidan giya da bin gidan mata, ka taho ka sai ka bi Annabi sallam, ka bi addinin Annabi, ka je kai jihadi a rihe ka mutu don ɗaukar kalmar Allah. Sai ya ce wai an ce mani jahid, to fa ayyu jihadin bainahunna uridu, yani wani jihadi zan yi wanda ya wuce neman mata? Shi babban jihadin shi kenan. An gane? Eh, shi babban jihadin shi kenan, zagaya ya ta ya ce ma yana so wacce yana so wacce yana so shi kenan. Kaga wannan wauta ce, wauta ce da rashin sa'a da rashin sanin addini. Allah ya fahimtar da mu. To nan kun ga ya nuna mana mutuwa dai dole ce, mutuwa dole ce, ko ba ka ba? Ba wanda zai kubce mata, babu shi. Kullu nafsin za'iqatul maut. To wani in an mutu zai tayi aljanna, wani kuma wuta yayi. Wani in an mutu zai samu sauƙi, wani kuma babu sauƙi wurin shi, ya shiga bala'i kenan. Wato idan mutuwa ta zama hutu ce, jin daɗi ce, to ita ta yi alheri da zaman duniya, komin daɗin da ake ci. An gane? Domin ita duniya da kake ganin ta la tasqwa li ahad, ba ta yi kowa daɗi. A ce ga wani sai mai daɗi da bisa daɗi, babu shi duk duniya, babu wani. La tasqwa li ahad, ba ta yi kowa daɗi. A ce wannan shi ya duniya tun da ya zo bai taɓa samun matsala, babu shi. In sarratka yawman ahazanatka sinina, idan rana ɗaya ta sama farin ciki, Kuma sai ta jewa ma bakin cikin shekaru da ka tuna sai ranka ya ɓaci. Duniya ke. Aduwwun yulazimuka la mafarra min. Ga ka da maki kullun kwakwab da kai bayar da ka iya da shi. Ko ba ka duniya ke. Buyutina fiha dayyika. Muna da ƙananan gidaje compared to gidan lahira. Duk gidan da ke da shi sai ka hada da gidan lahira, na ƙaramin gida ne, ba wani gidan kirki ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wajen aje bulala kawai na dan aljanna yayi duniya da abin da ke cikin ta daraja. Wanda dan aljanna zai aje bulala bugun doki inda zai rata ita yayi duniyar da abin da ke cikin ta daraja. So buyutuna fiha dayyika banaynaha bi aidina wa sanakhruju minha yawma an tataqallafa ash-shafatan wa tatahattafa al-hadaqatan wa nuhmalu jami'an 'ala al-alaq wa yaqulu al-qa'ilu ila ayna ya hadha wal ijabatu ila rabbika yawma idhin al-masaq. Dole za mu bar duniya ko mun ci ko mun so. Ranar da idaniya suna ta kyaftawa non stop, za ka idaniya na ta karkar karkar kar, alamar mutuwa ta. Falaula iza balagatil hulqum, ya zaka ce idan rai ya kawo kankarmar wuya, ya kawo makogoro, wa antum hina idin tanzuru, kuma kusantan mataccen kuna ta kallon shi, ga kuna kallo, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusirun. Mu ko mun yi ku kowa kusa da shi, sai dai ba ku ganin mu, ba ku ganin mu, la tusiruna. Mana abin da ake ni mala'ikun mutuwa ga sunan duddurkushe wuri ne, ba ku ganin su. A ce a ja a kawo masu magani, duk wani ƙwararren likita in kusa ne kai, duk wani consultant, duk wani professor akan particular wani ɓangare na jiki, a ce a kawo shi, a kira shi ko duk abin da zai yi, ina ba abin da ya iya. A kawo ta wani mudawin hazik, wanda ya iya magani, wanda ya goge, amma ina kullu zalika la yanfa. Ayi a gama ce su duk abin da ya kamata su yi sun yi. Wannan bawan Allah dai muna da hope ila ya tashi. Wani kuma ya ce to gaskiya mu yi abin da za yi, sai dai a jira lokaci. Ba abin da za yi. Can sai ka je shiru, ko ya tsara ko ya kalmar shahada, shi kenan. Wani kuma da kanshi zai ce za a ce za a kai shi asibiti ma, sai ya ce ku tsaya, kar ku wahala, ina za ku ce asibiti, yau dawa da kai ce ai lokaci yayi, lokacin yayi, ai kar ku wahala, ku mu jira lokacin ya ida. Ni dai abin da nake so, in Allah ya sa na rasu, ku yi kaza da kaza da kaza. Allahu akbar. Tamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Al-maut babun wa kullu an-nasi dakhilu. Ya laita shi'ri ba'da al-maut man daru. Mutuwa gida ce, ƙofa ce, kowa sai ya shiga, kowa sai ya shiga. Kai co dama in an mutum ma ba sauran wani abu. To babban masiyar shine ma za ba'da al-maut. To an mutu ko me zai biyo baya? Dami dami ne ba'da al-maut. Hal raha aw al-azab? Huta za a yi koko azaba ce za a shiga? Dan tashi hankali yake. An gane? Allah sa mu cika da imani. Don haka nan Allah yake cewa in dai idan lahirar ta ku ce, to ku gorin mutuwa, ku gorin mutuwa, ku yi gorin ku mutu in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
na'am Lan yatamannaw. Can cikin suratul Juma'a kuma sai aka kawo la wala yatamannawnahu. An gane? Nan kuma walan yatamannawhu bi ma'ana wahid. An gane? Sai Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun. An gane? Sannan ya ce harko ya yake cewa harkon ayi qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtu annakum awliya'u lillahi min dun nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai ce wala yatamannawnahu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwa ma kaddamar aidihim, saboda bannar da suka tabka. An gane? Bannar da suka tabka na kaddamar aidihim, wallahu alimun bil zalimin. Sai aka ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To ita dai dole ce sai an yi, ko an ki ko an so sai an yi. Walau ishta alfan summa alfayn ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Ko da zaka shekara 1000 akala ma 2000 su kai 3000, wata rana dai sai an ce ga ta can za a kai ka cikin kabari. Kullu bil unsa wa in talat salabatuhu yawman ala alati al-hadba mahmulu. Duk dan da mace ta haifa komin ya daɗe cikin duniya, wata rana sai kaga an ɗauko shi bisa karaga za a kai shi cikin kabari. Lahu malakun yunadi kulla yawmin lidu lil maut wa banu lil kharabi. Akwai mala'ika wanda Allah ya halitta ko kullun sai yayi kira ya ce ku haihu dan a mace, ku gini dan ya roshi. Wannan haka yake, wanda aka haihu mutuwa zai. Da an ce an haihu ka to ƙarshe kun mutuwa ce ke biyo baya, ko ba ka ba? Kamar yadda wani mawaƙi Hausa ke cewa, ya ce haihuwa ana murna ɗan adam, amma a ƙarshen shi ko mutuwa ke. Rana sai a waye gari ya mutu, shi mutuwa ce. An gane? Shi kuma ɗan maraya ya ce mutuwa rigar waƙi, mutuwa rigar waccan, mutuwa riga ta ce, da da hali wallahi da na cire, da da hali shi ma da ya ebe ta, amma mutuwa rigar kowa, ko mutu ya huta, mutuwa ba ta ba kowa ba, sai dai inda ya kuskure da ya ce kowa ya mutu ya sa kullul kulliya, ba kowa ya mutu ba ne ya huta, wani ya mutu ya shiga bala'i mana. An gane? Da yake bai yana aunawa da ayoyi da hadisai, shi yasa yake jabi. Amma ba kowa ya mutu, da ka ce wani in ya mutu ya huta to ta yi. An gane? Warakon kowan mutu ya huta, a'a, yanzu kidnappers ɗin nan wanda aka harbe mana, ai ba huta ba, bala'i ya shiga ciki. Da bandits ɗin nan, duk wanda aka kashe ai ba hutawa ba, ya shiga bala'i ne, yanzu ya taka mataki na bala'i. Yanzu kamar wannan ne da yake cewa shi ya janye sulhu, zai koma ya ci gaba da yaki. To ai kai ka san idan mutuwa ta zo mai yana cikin wannan halin, kai ka ce ya huta? Ai ba magana huta ba. Da a ce ma fi sabilillah ya aje makaman ya huta, ya he mai. To amma sharrin kai abu ba dan Allah ba, sai koma kissan nan wanda na baku ta me da ya taciya. Ai na baku ita nan masallaci ko ban baku ba, ko man ce ke na baku kissan me itaciya, ko ba ka ba? Idan ya tahi ya je tun in kai abu dan Allah, to ka tsaya kai dan Allah a tsaya ne. An fahimta? Idan ba dan Allah kai ba ka cin nasara. Don haka shi ma wannan Allah so bai cin nasara, ba cin nasara. Duk wani wanda ya tuba daga banditry, ya tuba daga kidnapping, ya koma ya ci gaba, wallahi bai cin nasara. Gara ma mutum ya zo ya tuba tsakanin shi ga Allah. Kan ma ku tsaya bata maka lokaci ko lokaci ku tuba tsakaninku da gwamnati. Ko kai tuba tsakaninka da gwamnati, kai sulhu da ita, aikin banza kai, gara kai tsakaninka da Allah. Don in kai da gwamnati ne, komawa kuke, ko ba gaske ba? Amma in tsakaninka ga Allah, ita gwamnati za ta Za ta ɗan fara tsalle kaɗan cinna ma wani abu. In ka zo kuma yi a firi ka je ka gwamna wasu da ka ga dama, kana ɗan jin daɗi, kai ba kowan kowa ba ga ladiman kashi. Yanzu ga kana zuwa firi da an zuwa ce a tsohon bandin ne kuma shi wuce. To da ƙasar da aka sama takunkumi aka bar dan baka wani abu kuma sai ka ce ko kaga an hidda wasu kuɗi masu kwari, sai ka ce to are na ma wayo, kai ka koma kai asara ma. Kai don Allah faqat ka tuba ka bari don Allah shi kadai, ka san Allah shi ya hana abin nan, shi ya ce ka ai kuma ya kama ka ba kurcewa, ba dan adam ba. Don shi Allah inna akazahu alimun shadid, kana dajin sai jiwo ma bala'in da ya bi karanka ya kashe ka nan, ko ya hada ka da maciji, ko ya hada ka da dan ƙaramin kwaro sauro. Wannan Allah ne ya ajirin ka, sai ya ajirin ka, ba sai ya sa ma bindiga. Allah ne wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Gara mu ce maza ya tuba dan shi. An gane, muna kiransu, muna kiransu tun kafin Allah ya maganin su, tunda ba su tsoron hukumai, tun kafin Allah ya maganin su, su maza su tuba ga Allah, su maida mu wanda suka yi kuɗaɗen su, su tuba su kuɓuta tun nan duniya kayan su ta yi lahira. Dan wallahi ko ba daɗe ko ba jima, kana kidnapper ko kana banditry ko kuma kana informer na kidnappers, wallahi duk mai yin wannan in bai maza ya tuba ba ya ba abin da yake ciki, wallahi Allah bai ƙyale shi. Tun daga nan duniya sai ya ga wulakanci. Lahum khizyun fil hayatid dunya, sai sun ga wulakanci tun nan duniya. Sun mai radduna ila azabil azim, kuma mai da su lahira zuwa ga azaba mai radadi. Wannan shine gaskiya al'amari, kuma abin da zai afku kenan. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya dora mu bisa ga hanya ta daidai. Su wancan in kun manci kissai, wani bawan Allah ne a garin su ake bautar wata itaciya, sai ya kudurce ran ne ya ɗauki abin na bashi haushi, sai ya kudurce cewa zai je ya raba ya kashe wannan itace. Ya ɗauki barandami da katan gatari ya rataya, ya tafi fagam fagam yana taka ƙasa da ƙarfi dan zai yi jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Zuciyar shi 100% zai je aikin Allah zai yi. Sai shaitan sai ya tare ya kusa kaiwa, ya ce aina tazhab, idan za ka? Yace uridu hadhihi shajara allati tu'badu min dunillah, zan je wajen itace ce wadda ake bauta, an kyala Allah ana bautar ta, kuma ita ba dalilin bauta ma itaciya, in sare ta su gane ba Allah bace ba ta komi. Sai shaitan ya ce ma balaka wala, ina ruwanka da ita, ina ruwanka, kai kana bauta mata? Yace wasu ke lalacewa kanta, shin kai ba daidai kake yi ba? Yace yi. To je kai ta yin daidai mana, rabi da su. Yace a sai na sare ta, ai tun da na hito sai na sare ta. Yace dawo zo, shin yanzu ka yadda ka bata kullun ni na ɗauki alƙawari zan baka dinari 2, kuma dama sai kwan uku bai kama ko kwabo ba. Dinari 2 kuma kuɗi ne masu ƙwari, duk dinari ɗaya yanzu rubu'in shi wajen 25,000 ne, 25,000 times 4 kaga 100,000 kenan ko? Da 200,000 kenan. Kullum ka zo ka amshi 200,000. Ya ce ko ya fara rage abin nan. Sai ƙwarai ka kullum 200,000. Ya ce to shi kenan. Kai ka haka yarda da ni kaga ka da cijo ina ganin darajarka. Ya ce ka kada mu kullum zan baka. Ya ce to shi kenan. Ko ma yanzu kwana ta gida. Ce ayata ya ce to in na tahi wa zai kai dai ba sanin kare ba, ina nan samu kuɗin? Ya ce ka damu da ka ɗaga ƙarƙashin gadonka, ƙarƙashin matashinka, kana ɗagawa za ga dinari biyu ka ebe. Gaskiya ka yadda ya ce to shi kenan. Ya koma gida, ya tahi dare ya kwanta. Yana tashi da asuba ya ɗaga filo sai ga dinari biyu. Ya ce ah, shi abu nan ne da gaske ake. Ya kalmashe dinari shi biyu, ya je ya ci gaba da hidima sai. Gobe ma sai ya zo ya ɗaga, sai ya ga dinari biyu, ya kwashe dubun shi 200, ya tafi je ya abin nan. Jibi ma ya zo ya ɗaga sai ya gaba komi, ba kokobo.
Ya ce to kila sai an jima za a kawo. Ya ta ya ci gaba da hidima ta yi. Ya ƙara dawa an jima ya ɗaga ba ko ɗari. Jibi ma ya ɗaga ba ko ɗari, sai ya ce to mutum nan yaudara ta yi. Ya ce to bari gani, sai ya ɗauki baran dami. Sai ya ɗauki abin nan gatari, sai ta san mai itaciya fagam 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 fagam. Shaitan sai ya fito da wata siffa ba irin ta nan ba. Ya ce na zaka? Ya ce wuri da haka shajara allati tu'badu min dunillah. Zan je wajen itace ce wadda ake bauta ba dan Allah ba. Ya ce me za ka yi mata? Ya ce in sassare ta. Ya ce dan me? Ya ce dan Allah zan yi, dan aikin Allah ne na hito. Ya ce ƙarya kake. Ka dai hito saboda an ce za a riƙa baka dinari 2 ka lallaba baka gansu ba. Ya ce ko kai kai ne kai maganar ne daga ni sai wanda muka yi kawai ya san wannan. Ya ce to bari in gaya maka ni ne dama na canza suffa, kuma ni ba mutum ba ne dan uwanka. In ka kuskura ka daga kafa daga nan ka matsa can zan gama da kai. Da sanda ka wahi ta ka ta farko sannan dan Allah ka taho, duk duniya ba mai iya tsaye da kai. Ni ma da ka yi ƙarfi na, to amma tun da magana kuɗi ta shigo to yanzu ni ma na yi ƙarfinka. Dan yanzu ba dan Allah zaka ba, dan an ba ajewa ne. Ka laluba kwana biyu ba aje ba, to yanzu kana wuce nan zan kashe ka. Shi yasa muke jawo hankalin wannan ko san mu da abu ya abu sai mu ba da misali. Idan ba su kuskura suka aje makaman ba sun koma saboda abin da suke amsa sun bari, suna cewa an yaudare su, to yanzu kenan dama ba da Allah suka bari ba. To in Allah ya so yanzu sai an ci nasara kansu, ko ban da rai sai kun gaya ba ne, ma'ana sai kun ba wasu labari ku ce na ce. Amma in Allah ya so, wanda duk yanzu ya aje makaman saboda tunanin abin da yake samu an babbashi ko ya an rage, ko kuma ya ga hidda wasu masu ƙwari aka yi can da su shi ba kai mai ba, sai ya hushi saboda wannan ya ce to shi ba zai koma. To in Allah ya so yanzu Allah zai ba da nasara kansu, in Allah ya so, saboda dama ba dan Allah suka aje ba. Duk abin da ba Allah kai don Allah kai ba kuma sai Allah ya ba da nasara kanka. Kuna nan za ku ji an ci nasara kansu. An gane abin da ke nufi. Sannan su ma waɗanda ke hidda kuɗin da sunan tsaro su canye, su ma ba dan Allah ke suke ƙoƙarin ba, kuma dama ba magana kai dan Allah ka ci son yaƙi ya ƙare, in dan Allah ake yi za a so ya ƙare. To su ma fa duk wanda ake hidda kuɗi yake hidda kuɗin mutane yana amfani da wannan dama yana azurta kanshi ana kashe jama'a, to wallahi kuka da kanshi Allah zai ba da nasara kanshi kowane ne. Not only waɗancan banditries ne, not only kidnappers, kai kanka amintaccen da aka amince da kai ka ba da kuɗi ko ka sa hidda kuɗi ko a baka kuɗin ka yi, aka baka ka ƙin abin da ya dace kai da su, kai ma Allah sai ya ɗau mataki kanka. Wannan ita ce gaskiyar magana, whether you like it or not, Allah ba zai bari ba, Allah sai ya ɗauki mataki. Don haka muna kira ga kowa da yayi abun dan Allah kuma ya sa Allah gaba, sai Allah ya ba da nasara. Allah ya faɗi gaskiya, sadaqallahu alazim, da ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita kuma ya azurta shi ta inda bai so. Wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Wallahi mu dogara ga Allah mu ga yadda Allah zai kawo taimakon sa ta wannan abin. Shugabannin, jami'an tsaro da kowa da kowa a dogara ga Allah. Duk sanda za a hita a yi addu'a a tunkari abin dan Allah, a yi nafilfili, kayan a fita a yi nafilfili, a ce da izza Allah, in sha Allah bi izzatillahi inna lanahnu ghalibun, da izza Allah za mu cimma nasara. Ka gani Allah zai ba da nasara. Amma a daina tahiya ana raraka ihu, Wannan wata alama ce ta rashin nasara tun daga farko. A daina tahiya ana ihu, me ke wani musulunci? Muna son musulmi su riƙa shiga soja, 'yan sanda da duk wasu abubuwa domin su riƙa tsaftace aiki. In kun ga wasu na ihu, ku sai ku riƙa cewa Allahu Akbar ko la ilaha illallah, ko ku riƙa wasu hidin wasu kalmomi, ko ku riƙa jan wasu ayoyi. An gane? Ana fahimta abin da ke cewa? Ko da baka iya hidi kirikiri dan kana jin tsoro, in dai mai ihu bai ji tsoro ba, kai mai kabbara don me zaka ji tsoro? Ihu ko yake yayi ihu, ya cewa zai ce ko kai ba ka baka ce Allahu Akbar. Kun ga wato abubuwa da yawa suna ban mamaki. Kwanan da wani mutum sai bugo mana waya har dare yayi ma, sai ce wanda Allah group ɗinmu da muka yi na makaranta, malam na ga kana turo tafsir ciki da nasihohi na abin nan, da Allah muna ba da shawara a daina turowa saboda akwai waɗanda ba musulmi ba. Janna maganar banza. Wai musulmi ne har yayin imam ma ga unguwar da yake cikin Katsina sakaran. In ma ya ji yana so ya ji dan ya gane wauta yayi ba karama ba. To in an turo nasiha ko an turo wa'azi a group, kai in ba ka san wani kiran can zai ji, wani arnan in ya buɗa ya ji ma kila daga nan ya musulunta. Kuma wai kai musulmi kana kyamar talla addinin ka, kai wani irin musulmi ne to? Wai mutum musulmi ne amma yana kyamar ya talla addini ne. Abubuwan nan suna bani mamaki kullum. Ba sai ga mutum da ya fara wani aikin gwamnati yake ya tafi federal ko wani wuri, sai ka ji wani lokaci amma sai wani cikin arna wani zai ce mai wani lokacin sallah ka kawai tashi ga sallah, wai shi kunya yake ji gaban sai je sallah, ka a ce mashi fanatics, ko a ce mai dan gani kashe addini, yawan sallah gare dan gani kashe ne. Da haka sai tsaya lalace ya narke ya zama irin su. In dai sunanka musulmi kuma musuluncin kake yi, ba yi magana cewa a kira ka da suna wani abin ko kuma abin nan, ai ka lalace. Ka ce wai kana jin tsoron ka kai addini ka ce ma dan gani kashe. So ya kamata musulmi ya san shi musulmi ne inda duk yake, kuma ka riƙe addinin ka da kyau. Je makarantu ayoyi yake magana tabbas a riƙe addini da ƙarfi. Tun Yahudawa ka aka ce musu ku riƙe taura da ƙarfi, ku zo ma atinakum bi quwwa. Kai ma musulmi sai kai watsi da Qur'ani ka. Bai huje ma ya ce riƙe abin da aka bashi da gaskiya da ƙarfi, ka sai kai saku sako wajen addini, ko ka ce kai kwamarat ne, ga shareren geme ka aje shareren geme kamar duka kenan, amma ya kwamarat ne kai ba ruwanka da addini, ba ruwanka da abin nan. Ko ka zo cikin kare yancin ɗan adam ɗin ƙarya, maƙaryata kawai malam, wasu yan kare yancin bil'adama ƙarya suke, ƙarya suke, za yake ta kashe mutane ba kun kare yancin su. Sai ku zo ga abin da bai taka na karya ba ku ce ku kan kare haƙƙi ne, haƙƙi wa ku kare. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sa mu gane addini, Allah ya fahimtar da mu addini, kuma Allah ya ba mu ikon yin addinin yadda ya dace mu yi shi. Wannan kenan. To Allah madaukakin sarki ya ce wala yatamannahu abadan, ba za su yi gurin mutuwa ba har abada, bima kaddama addinin, saboda bargazar da suka tafka. Shi yasa zaka ga har yanzu don mutanen da kaga ba su san mutuwa, to dama musu kullu abin kirki. In ka kulla abin kirki gaban ka gadi, kuma sannan kana da imani gaban ka gadi, yo in ta zo akwai wanda ya sai ya hana ta ne. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. In ma baka mutu ta takobi ba ko ta bindiga aka halle ka, kana nan kana kwance gida ka mace, mata bi ghairi, ta'addadat al asbab, dan nan mutuwar tana nan ga sunan ba iyaka, al maut wahid, Mutuwa ɗaya ce tal. Wani sai ya hau jirgin sama ya mutu, wani cikin mutu yana bisa keken shi, wani zai buge shi ya mutu, wani ma zanne yake, wani ya sharo mota sai kana zaman zaman ka ya zo ya murje ku ku mutu. Wani sai ya kwanta bisa shimfiɗa ta kun yi ban kwana da shi, an gama tsari, an gama shirin za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai da sahi aje sai an balla ɗaki ya fito. Shi ya dai ɗaki amma ba ya iya buɗe shi don mutuwa ta ɗauke shi. So galibin mutane, musamman mutum yana da ‘yan kuɗi, sai ga bai son mutuwa, ko ba haka ba? Mai mulki da mai kuɗi bai son mutuwa, shi ma talaka wani lokaci za ka ga cika baki ne kawai, ba son ta yake ba, sai ta yadda za a yi. Amma dai in ciya ta yi ciya zai kaji ya ce to shi ya ƙagara ma a busa ƙaho a tashi kowa ya huta. To shi ya shiga cikin matsala sai ya ce da ma a busa ƙaho kowa ya ce. Abin da ya sa ya ce a busa ƙaho, ai ba shi kadai zai mace ba, kowa zai je. An gane? Yawwa. Amma in mutuwa kake so sai ka jira an busa ƙaho? Ai ba sai ka jira ba. In dai ita kake so ba sai ka jira ba. Allah ya sauƙi. Don haka ko mutum ya so ko bai so ba dai yana da ajali, da kullu ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Da ajalin ya zo ba a ƙara ma awa ɗaya ko minti ɗaya. Shi yasa wani hadisi na Annabi tsaya da amince Allah ya ce ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi, ku yi aikin Allah, ku tsaya ku tsaya salloli, ku ba da zakka, ku je hajji, kahin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Sai jawo masa wannan ayi wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Malaku ciyar da abin da muka azurta ku tun kahin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Ya riƙa cewa Allah da zaka jinkirta mana dan lokaci kaɗan in maza in yi sadaka, in yi sallah, in yi hajji, in yi duk abin da ya kamata ya zan cikin mutanen ƙwarai, in ba da zakka, in taimaki bayan Allah. Sai ya ce ina Allah bai ƙara mutum minti ɗaya, kamar yadda wani asar yake cewa idan ajalin mutum ya zo ya ga mala'ikan sai ya ce ya rabbi akhirni sa'atan fa atub, Allah bani awa guda in maza in yi shirye-shirye in kuma tuba tuba mai inganci. Sai a ce mishi faniyati sa'atu fala sa'a, duk awoyinka sun kare baka da sauran awa. Sai ya ce rabbi akhirni daqiqatan fa atub, a bani ko da minti ɗaya maza in gyaggyara ya sa abin da zan yi. A ce mishi faniyati daqa'iqu fala daqiqa, don mintocinka sun kare baka da shi. Sai aka karanta waccan aya shi ma wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai Allah ya ci gaba ya ce mi wala tajidannahum
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
na Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi zaka same su labul kasab wal kitabu da nabi sallallahu alaihi wasallam kulli qari'in salih lil fa. Ana magana da annabi ko kuma duk wanda zai iya karantawa ya iya fahimta ya gane. Sai aka ce wallahi kai mai saurare ko kuma kai annabi sallallahu alaihi wasallam zaka same su a harasan nasi ala hayatin, sai kowa tsananin son rayuwa. Huwa ablagu min qawlihi wa la yatamannahu abadan.
Cewa ba za su yi gurin mutuwa ba har abada, a ce za ka same su yin kowa san rayuwa ya yi kai matuƙa. Yani annahu ashaddu an-nas yasan ala al-hayati, wato abin da ake nihi nan sun kowa kwaɗayin rayuwa, ya data ala adami tamannal mutu, balle ma su yi gurin mutuwa. Ai sai kowa san su daɗe, balle da yi musu maganar gurin mutuwa. Wa nukira al-hayatu la ta'ala annahu la yubali bi lawiha mahmudatan aw mazmumatan, bal yatamanna husulaha wa tulaha faqat. Nan da aka ce ala hayatin aka ta kan nikira don a nuna cewa shi bai damu da kowace irin rayuwa zai ba. A'a, mai daɗi ce mara daɗi ce, in dai an rayu ai tsawon rai shi lahiya, abin da bai so dai a kashe shi. Wa aharasa min alladhina ashraku, sun ma yi mushrikai fa'ayin mutuwa, wato kin san mutuwa. Ayal mumkin albas alaiha, wanda su suke musun tashi alkiyama, saboda su waɗannan suna ganin ai in sun mutu shikenan, dan haka ba sa mutuwa su mushrikai ko dan ba ruwan su magana tashi alkiyama ba sai da shi ba. Su ka waɗannan sun san da alkiyamar da komi, shi yasa ba san mutuwa, dan in sun mutu ba san me zai biyo baya ba, dan haka su sun yi san a ba su nan duniya. An gane? Yawa. Li'ilmihim, saboda sun san anna masirahum nar, za su koma wuta ne. Dole mushriki ne shi ko kahirai, su kahirai gaba ɗaya mushrikai su ba ruwan su, ai daga duniya sai ina, sai a ce sai Kaduna. Oh, ba gaskiya cewa ba, yana ganin daga nan shikenan ya gama shagali ne, to an ka mutu ka ga abin sai Kaduna. Le karim lahu, saboda suna musu mutuwa. Yawaddu ahadum, ɗayan su ma shi zaka ga yana gurin law yu'ammaru alf sanatin, da za a rayar da shi shekara 1000. Walau masdariya ma'ana ta wannan an wato wahi an kaga wahiya bi sanatiha bi ta'wilin masdarin maf'ulin bi yawaddu. To kaga wa ma huwa bi muzahzihi, wannan gurin mutuwa ya ce a kai shi shekara 1000 din ba zai nisantar da shi ba daga shiga bil azabi, daga azaba Allah. A ga Allah wato wuta din an yi ammar ko Allah yadda shi haka fa'ilu muzahzihi ayata mannal hayata wa dula, wato yana son da shi kawai ya tsaya nan duniya ya daɗe. Wasailu zalika ta'mir la yazhazu min al-maut wal huki azabillah. Me yasa a bar shi nan kai ya mutu? Ai bai hana dai Allah ya mai azaba kuma ya iske Allah, bai hana shi mutuwa, to abi ne. Wallahu basirun bima amalun, Allah yana nan yana kallon abin da suke aikatawa, duk abin da suka yi sani. A gulguje abin da ayoyin ke karantar da mu na farko dai, daga cikin fa'idar da za mu samu ci wannan ayoyin, su Yahudawa sun karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya nuna musu Annabi gaskiya ne ko da sun karyata shi. Sannan kuma yana nuna kafiri bai son mutuwa saboda mummunan makoma. Ayoyin sun gwada mana kafiri bai son mutuwa. Sannan kuma abu na uku da suke nunawa isbatu sababiyya, wato akwai abin da ke sa ka shiga matsala da aka ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu suka yi. Ai kaga da yawa yanzu mutane abin da yasa ba son kai musu maganar mutuwa, ko wa'azi aka zo, shi yasa ko jiya na ce za mu tashi wasu ayoyi ban hidimi za a yi ba, dan kila wani aka yi maganar bayanin da za a yi yau, kila ya ce to bai zuwa sai jibi an wuce mutuwai, ko ba haka ba? Eh to ba wuce ba sai da kashi. Eh wato wani idan ya tura tabargaza da ya tafka, sai ka je ya ce kai ai mu Allah dai ya tsare, babu ma san kai maganar mutuwa, mutuwa ba mu san ta ko kaɗan. Wani kuma da an yi magana sai ka je ya ce to Allah ya sa mu cika da imani, mu da yadda sai da ta zo dai mun san ba mu ke tar lokacin mu, ko ba haka ba? Wannan kaga shi da dama dama. Wani kuma sai ka je yana kai anya in kawo muka kuskura muka mutu, har Allah ya samu dama kan mu mun gaba yau, Allah sauƙi. Sannan ayoyi suna karantar da mu isbatu ilmin Allah ta'ala lil mustaqbali. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ilimin sa nan gaba ba za a yi kaza bai ce wallan ya tamannau. An gane ko nan gaba ba za su yi ba su gurin mutuwa. Sannan na biyar, jawazu tafsisul umumi lil gardin. Kana iya haɗa jama'a in akwai wani dalili, ka ce duk jama'a ai shiga matsala iri kaza, duk da akwai wasu da ba su matsu ba, ko yawa inda dalili. Kamar yanzu ka ce kowa tsorace yake, ai akwai wanda bai cikin tsoron ko Kamar da yadda Allah ya ce na wallahu alimun bizalimin, kaga ya haɗe. Wa minha anna Yahuda ahrasan nasi ala hayati. Ayoyin sun karanta da mu cewa Yahudawa sun kowa faɗan a rayar da su duniya kasu mutu. Sannan ayoyin na koya mana iqala qaulanta wasu naru illa ayyaman ma'duda, suke cewa wai ai kwanuka kaɗan za su shiga wuta, to ƙarya suke, za su shige ta su daɗe inda su saba ma Allah. Sannan ayoyin suna karantar da mu annan nasu ya tafawatu fil hisa alal hayat, wasu sun yi wasu kwaɗayin rayuwa. Da ka kalli mutane za ga wani yahi wani son duniya, ko ba haka ba? Eh, wani yahi wani, ai da gani ka sani wani yahi wani. Eh, to ban hadari dai ya zan kai duniya kawai ka samu gaba, ba ruwanka lahira, nan kake cikin bala'i. Sannan kuma ayoyin na karantar da mu cewa annal mushrikeena min ahrasan nas ala hayat, su ma mushrikai suna kwaɗayin duniya, ba su mutuwa sai ta zama dole, kuma ba su mutuwa idan sai ta zo musu, saboda faɗa Allah da ya ce min alladina ashraku. Sannan ayoyin na karantar da mu cewa anna dulal umr la yafidu al-mar'u shay'an idza kana fi ma'asiyatillah. Dan wai Allah ya tsawaita ma rayuwa, ba wani amfani za ta yi ma inda saban Allah kake. An gane, dan ka samu tsawon rayuwa in dai ba Allah kake yi ba kana cikin bala'i. Allah ya sauke. Wannan za mu kwana insha Allah, sai Allah ya kai mu a gobe za mu ci gaba da ayoyin da suka biyo bayan wannan. Wanda makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya da na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, da wanda ke ciwon su sai tsaye duka Allah muna roƙonka Allah ka ba kowa lafiya. Dukkan mu Allah ka ƙara mana lafiya, wanda ke da cikakken lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, wanda ba su da lafiya sosai Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sanya albarka cikin wannan damana da muke fuskanta. Allah ka azurta mu da samun ɗimbin amfanin gona da ɗimbin abinci. Allah ka ba mu ruwa daidai ƙarfin mu. Allah kar ka ba mu wanda zai cutar da mu. Wannan kashe-kashen mutane da ake ta fama da shi da rashin tsaro da ya addabi ƙasar mu, Allah kawo mana zaman lafiya. Allah ka sanya mu shugabannin mu basira su gane abin da ya kamata su yi don talakawa su amfana. Allah ka sanya musu basira, ka sa musu ganewa. Jami'an tsaron mu Allah ka yadda mun tsoro su tsaya su yi aiki yadda ya kamata su yi. Sauran jama'a duka Allah ka yadda mun tsoro wanda duk tun karo su su yi mashi abin da ya dace su yi mashi. Allah muna roƙonka waɗannan da ke faɗa mutane suna kakkashe su, Allah ka cusa mun tsoro duniyar lahira, ka jarabce su da abin da ya fi ƙarfin su, ka kare mu daga sharrin su duka ya Allah. Wanda duk ya taho zai cutar da mu ko na kusa ko na nesa, ko mutum ko aljani ko dabba, Allah kai mana maganin sa. Allah ka maida mai sharrin sa. Allah ka tsare jihar mu, ka tsare duk jihohin mu na arewa baki ɗaya, ka kawo mana aminci zaman lafiya inda duk muke da duk cikin ƙasar mu baki ɗaya. Allah duk masu ƙoƙarin su tarwatsa ƙasai Allah ka tarwatsa mana su. Ya Allah dukkan mu da ke nan kowa na da bukatu irin nashi, Allah ka biya mana bukatocin mu. Bayan Allah duk da suka ce mu sa su addu'a, muna roƙonka Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Bayan Allah da ke ƙoƙarin yaɗa karatukan nan suna zuwa ko ina, Allah ka azurta su da samun lada isassa. Ya Allah muna roƙonka ka gyarta halayen mu ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka gyarta halayen matasan mu ka raba su da shaye-shaye da ɗauke-ɗauke da banga siyasa, ka raba su da waci da karatu, ka sa masu sanyin karatu, ka sa su gane yanayin da muke ciki su hankalta, su dawo su riƙe abin da ya kamata su riƙe na sana'o'i da karatuttuka da tsayawa don kansu. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta gabari. Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da ƴaƴayenmu da matayenmu da ƴan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da mu duka. Ya Allah gafarta mana baki ɗaya, ka haɗa mu da su cikin rahamarka cikin aljannarka ya Allah, ka tsare mu daga shiga wuta mu duka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.